الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 3 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1432, daidai da 29 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj Abul Hussein, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don jama'a ba su manta ba, har yanzu muna karatu dangane da shimfiɗa da sharar fage wadda al'imamu Muslim yake yi, wadda take bayyana irin tsarin da ya rubuta littafin da kuma dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma yadda yake fatan littafin ya ainihin kasance. Daga cikin maganganun da ainihin muka kwana a kai shine bayan da Imam Muslim ya bayyana cewa zai kawo hadisi daga mutanen kirki amintattu waɗanda amincinsu ya kai matuƙa, ya ce kuma zai biyo baya da waɗanda su kuma ainihin wato amintattu ne amma amincinsu yana ƙasa da haka. To sa'an nan sai sake cewa kuma zai biyo ba zai biyo ba zai ruwaito hadisai wurin mutanen da yake maƙaryata ne ko kuma waɗanda ba su da amana ko kuma waɗanda suke da munanan halaye ba. A nan ne muka kwana idan jama'a ba su manta ba. Amma a can baya akwai wata kalma wadda ya kamata mu koma mu yi tsokaci akan yadda na fassara ta. Na fassaro ta da kuskure, don haka jimillar wurin sai zama ainihin bata bayyana ƙarara ba. A wata gaba da yake cewa fa amma ma wajadna buddan min i'adatihi bi jumlatihi min ghairi hajatin minna ilayhi fala natawalla fi'lahu insha Allah ta'ala. Wannan wurin mun kai mun kawo, mun kai mun kawo, ina ta fassara shi da cewa abin duk da ya zama babu makawa na sai mun maimaita shi. Abin da yake nufi, abin duk da muka samu akan ba mu da wata buƙata a kan shi, ma'ana saboda an samu abin da ya tsaya madadin shi, to wannan ba za mu ɗauki nauyin maimaita shi ba. Ma'ana dukkan hadisin da muka kawo sai aka waye gari wannan hadisi mun wadatu daga mu maimaita shi, babu wata buƙata da za ta kai ga a maimaita shi din, ya ce to ba za mu maimaita shi ba insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Daga cikin mutanen da Imamu Muslim ya ce ba zai ainihin wato ruwaito hadisansu ba, su ne mutanen da suka kasance ainihin a galibin ruwayoyinsu sai an samu kuskure ne ko ba daidai ba. Ya ce irin waɗannan mun kame kanmu daga ruwaito hadisansu. Ya bayyana daga cikin alamomin da ake gane hadisin malami ya zama munkarin hadisi, abin a guje shi wanda bai inganta ba, shine in aka gwada riwayar shi wannan malami da riwayar wani malami wanda yake mahaddaci ne mai aminci kuma yardajje, sai a samu riwayar shi wannan ɗin ta saba wa wancan malami mahaddaci kuma yardajje. To ya ce irin waɗannan mutanen ba za mu ainihin wato ruwaito hadisansu ba, ba don kuma ba saboda malamai ma sun ƙaurace wa hadisansu kuma ba a karɓan hadisansu balle a yi aiki da su. Waɗannan maganganun da al'imamu Muslim ya kawo su jama'a, duk da yake a ƙarƙashin a ƙarshe-ƙarshen wannan muƙaddima ina so zan yi mana cikakken darasi insha Allahu ta'ala dangane da tarihin karkasawar hadisai insha Allah. Amma da yake Imamu Muslim a nan ya fara kawo maganganu dangane da hadisai da ba su inganta ba, ina fatan masu kallo da saurare da ke kusa da na nesa su ainihin wato saurare ne, domin zan yi bayanai dangane da nau'ukan masu yin ƙarya a cikin hadisi. Waɗannan abubuwa da zan karanto su baki ɗaya zan karanto su ne daga sharhin Sahihu Muslim a ainihin wato muƙaddimar shi, mujalladinta na farko, a shafi na ainihin wato 230 Har abin da ya biyo baya insha Allahu ta'ala, sharhin babban malami a Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam mai suna Qurratu Ainul Muhtaj fi sharhi muqaddimati sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Zan karanto mana daga inda malam yake cewa: al-mas'alatu thalitha fi asnafil wadda'in. Mas'ala ta uku, bayani dangane da nau'uka na waɗanda suke ƙarya a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutanen da suke wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya a jimillance sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke asalinsu musulmi ne. Kashi na biyu kuma akwai waɗanda yake gaskiyar lamari ba musulmi ba ne, ko kaɗan ba su jingina da musulunci ba, sai don su ɓata shi. Waɗannan mutane da dukkanin nau'ukansu guda biyu za su bayyana a cikin ainihin bayanan nan. Kuma ina fatar insha Allahu ta'ala idan na kammala waɗannan bayanai a wannan darasi a yau, ko kuma in Allah ya kai mu gobe, zan biyo baya da bayyana alamomin da in ka gani a cikin hadisi to za ka tabbatar da cewa hadisin ƙarya ne, ko kuma ka fara ji a jikinka cewa ba daga Annabi ba ne, ko kuma akwai matsala dai da ta faru. Ina fata an gane. Don haka almas'alatu salisa fi asnafil wadda'i. اعلم أن الوضاعين على ما ذكره ابن عراق رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه تنزيه الشريعة سبعة أصناف. Akwai wani malami mai suna ainihin Ibn Arraq, ya rubuta littafi ya sanya mishi Tanzihu Shari'atil Marfu'a عن الأخبار الشنيعة الموضوعة, tsabtace shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama daga hadisai na ƙarya waɗanda suke munana. Wannan malami ya ce masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙarya, idan aka dube su ta wani ɓangare wanda ya shafi karkasuwarsu da irin manufofinsu, sai a ce sun kasu kashi bakwai. Amma ba ku manta ba, na farko mun ce nau'i biyu ne. To waɗannan nau'i biyu su ne in ka so sai ka wargaza su, sai su zama kuma kashi bakwai dangane da manufofinsu. As-sinful awwal humu zanadiqa. Nau'i na farko su ne zindiƙai. Waɗannan su asali, ku kiyaye, ba musulmi ba ne, amma suna shigowa cikin addinin musulunci ne da nufin su zo su yi wa musulunci ƙullalliya, su aikata munanan abubuwa da sunan musulunci domin sunan musulunci ya ɓaci, kamar yadda yau da dama sun bayyana a ɓangarori na duniya, da dama yau sun bayyana a cikin wannan ƙasar tamu Najeriya. Waɗanda ba musulmi ba ne sai su shigo cikin addinin musulunci su ta aikata munanan ayyuka da nufin cewa addinin ya ɓaci a fuskar duniya, ya kuma ɓaci a zuciyar duk wanda zai ji labarin shi, saboda babu abin da ya zo da shi sai munanan ayyuka. Waɗannan su ake kira zindiƙai. Wa hum sabiquna ila zalika, su suka rigayi kowa zuwa ga yi wa Annabi ƙarya. Kafin wani ya fara wa Annabi ƙarya, waɗannan su suka fara yi. Wal muhajimuna alaihi, waɗanda yake kuma su wannan ƙaryar aiki ne wanda suka yi cincirindo a kai, ba dan komai ba domin suna ganin da haka ne za su tarwatsa addinin musulunci a tunaninsu. Hamalahum ala alwada'i al-istikhfaf bid-din. Abin da ya kai su su rinka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya shine ainihin ƙoƙarin wulaƙantar da addini, wa talbis ala al-muslimi, da kuma ainihin rikita wa musulmi addininsu. Ko kun fahimta jama'a? Addini ta cikin gida a rikita shi, ta waje kuma fa a gamunin shi. Saboda haka musulmi addini ya lalace a wurinsu, waɗanda ba musulmi ba kuma su ga cewa addinin ba abin da ke ciki sai ruɗani da hayaniya da kuma munanan abubuwa waɗanda ba su kama da abubuwan da za a ce masu hankali sun zo da su ko sun yarda da su ba, balle a ce annabawa ne da manzanni da malamai suke kawo ire-iren waɗannan abubuwan. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ka Abdulkarim ibn Abdul Auja, Kamar wani zindiki mai suna Abdulkarim dan Abul Auja, wa Muhammad ibn Sa'id al-Maslub, da Muhammad dan Sa'id al-Maslub, wal Harith al-Kazzab alladhi idda'a an-nubuwa fi zaman Abdul Malik ibn Marwan, da kuma wani mai suna Harisu, babban makaryaci ne, wanda shi daga cikin ƙarerayin da ya shi sai da'awar shi ma annabi ne a zamanin sarki Abdulmalik dan Marwan. Wal Mughira ibn Sa'id al-Kufi, da Mughira dan Sa'id al-Kufi, hatta qala Hammad ibn Zaid, har sai da wani babban malamin musulunci mai suna al-Imam Hammad ibn Zaid yake cewa: وضعت الزنادقة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم 14,000 حديث. Zindiƙai sun ƙirƙiri hadisai 14,000 sun danganta wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Rawahu al-Uqayli, al-Uqayli ya ruwaito wannan magana daga Hammadu dan Zaid. Kun ji hadisi dubu dubu har 14,000 na ƙarya, don ne don su ainihin nunana su lalata addinin musulunci. Ko kun fahimta? Idan ka bauta wa Allah da irin waɗannan hadisai, ranar alkiyama in ka je Allah bai san da kai ba. Ko kun fahimta jama'a? Domin dokar da ya bayar ba da ita ka bauta ba, wata doka ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ba ita ya aiko annabin shi da ita ba. A wannan zamani kuwa, in na ce wannan zamani ina nufin tun daga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har duniya ta tashi, duk wani addini wanda ka bi idan ba addinin musuluncin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu dan Abdullahi da shi ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, wuta za ka ji. Da a ce za ka riƙe addinin Annabi Musa gam babu kuskure ko kaɗan, a ce za ka samu Attaura ta asali ba a gurɓata ta ba, duk abin da Annabi Musa ya zo da shi a ce shi ka riƙe a wannan zamanin. In na ce wannan zamanin na faɗi, ina nufin tun daga aiko Annabi har tashin duniya. Da za ka riƙe gam addinin Annabi Isa ko addinin Annabi Musa, ko da za ka ɗauko Zabura ta Annabi Dauda ka riƙe ta ka bauta a Allah, kana mutuwa wuta Allah zai saka ka kai tsaye don kai kafiri ne. Allah bai yarda a bauta wa mishi ba a wannan zamanin da wani littafi sai da Alƙur'ani. Bai yarda a bauta mishi da wata doka wadda ya aiko ba sai dokar da aka bai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga Sayyidina Umar da wata takarda yana karantawa ta Attaura da Larabci, sai Annabi fuskar shi ta murtuke, zuciyar shi ta ɓaci, ya miƙe yana khutuba yana cewa: "Alam atikum biha bayda'a naqiyya, alam atikum biha bayda'a naqiyya? Jama'a, ban zo muku da shari'a fara ba?" Amsa ita ce bala, Annabi ya zo mana da shari'a fara ƙar. Sai ya ce: "Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Yace wallahi da Annabi Musa yana da rai a yau, bai halatta ya bi Attaura ba sai dai bi. "Ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam." Yace a cikin annabawa ni ne rabanku. Annabi Musa ba rabanku ba ne, Isa ba rabanku ba ne, Annabi Zakariya ba rabanku ba ne. Wa antum hazzi min al-umam, daga cikin al'umma ni kuma ku ne rabona. Ni Allah ya baku, ku kuma Allah ya bani, don haka ku karɓe ni, ku riko da ni shine alkhairi, ni kuma in tsaya in karantar da ku shine alkhairi. Saboda haka jama'a, mas'ala dangane da bautawa Allah da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mas'ala ce wadda ba ta karɓar compromise ko kaɗan. Kamar yadda ka san ba yadda za ka yi duk dabararka, duk fasaha ka ɗauki recharge card na MTN ka sanya wa Glo, zai yi? Akwai hikimar da ka san ana yi, za ta yi recharge card na MTN ya shiga Glo, recharge card na Etisalat ya shiga ainihin cikin Zain, recharge card na Starcomms ya shiga cikin Intercellular, zai yi? Ba zai yi ba.
Shine inna safinata la tajri ala al-yabisi. Jirgin ruwa akan ruwa yake tafiya, baya gudu akan tsandauri, baya tafiya sam, ba zai motsa ba. Mota ba ta tafiya akan ruwa, akan titi take tafiya. Jirgin ƙasa baya tafiya akan kwalta, akan dogo kwangirin shi yake tafiya. A ƙarƙashin haka wannan addinin jama'a, idan ka je lahira ba ka da ainihin account a cikin treasure ɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba ka da file a cikin ayyukan da Allah ya aiko Annabi da shi, Allah madaukakin sarki bai san da ibadarka ba. Na haka jama'a sai ku kiyaye. Waɗannan mutane da suka fahimci haka jama'a shine suka tayan mana. Ku kiyaye. Daga 1980 a Najeriya ta Arewa da Allah Maɗaukakin sarki ya samar da sahawa duniya, ita ce aka fara fahimtar addini tsaf. Har yau zindiƙai ba su banda mun zauna lafiya ba. Bala'in farko da suka turo musulmin arewacin Najeriya shine Marwa Mai Tatsine. Marwa Mai Tatsine fa ba musulmi ba ne asalatan, Kirista ne, amma ya je iya karatun Alkur'ani, ya iya karatun allo, ya iya rubutun allo, ya zo har aka karɓe shi a matsayin mai wa'azi. Domin me? Domin ya kawo rikici da hayaniya a cikin addinin musulunci. Duk rikicin da ake yanzu a Najeriya ɗin nan ana cewa kaza kaza, wallahi tallahi maƙiyanmu ne suka tsara, suke amfani da wawaye daga cikinmu. Haka al'amarin yake, saboda sun san cewa in suka bar mu muka zauna lafiya to alheri zai bayyana. Allah ko cewa ye ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Kafirai daga cikin Yahudawa da Nasara da waɗanda ainihin wato suke mushrikai ne masu bautar gunki da wuta, ba sa fatan ko kaɗan alheri ya saukar muku daga Ubangijinku. To ko tun da ba sa fata, sai kuwa al'amarin yadda zai kasance kamar yadda Allah ya faɗi: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna ainihin wato yaƙar ku, suna ainihin gallabar ku game da addinin ku iyakacin iyawarsu. Ina fata an gano. A ƙarƙashin wannan aka samu waɗannan zindiƙai, jama'a kun ji su. Hadisi 14,000 zindiƙai suka ƙirƙira suka faɗi. Wannan fa ana labarin shekara 1400 da ta gabata. Daga wannan lokacin zuwa shekara 200 na farkon musulunci suka ƙirƙiri waɗannan hadisai guda 14,000 suka danganta ga Annabi, a halin ba Annabi ne ya faɗi ba. Waɗannan hadisan a yau su ne wasu suke wa'azi da su, da su wasu suke bautar Allah, da su wasu suke halatta jinin 'yan uwansu, da su wasu suke halatta farjoji da dukiyoyin da ba nasu ba. Wa qala Ibn Adiy, shi ko Ibn Adiy cewa lamma ukhidha Ibn Abi al-Awja wa utiya bihi Muhammad ibn Sulaiman ibn Ali. A lokacin da aka kama wani kafirin zindiki wanda muka gabatar a baya, shine wa? Shine Abdulkarim dan Abul Auja. Aka kai shi zuwa ga sarkin musulmi na wannan lokaci mai suna Muhammad dan Suleiman dan Ali. Fa'amara bi darabi unuqihi, sai shi sarkin musulmin ya ce ku je ku datse kanshi. Qala, sai ya ce wallahi laqad wada'tu fikum 4000 hadith. Yace na rantse da Allah na kirkiri hadisai 4,000, 4,000 na ainihin yada a cikinku. Don ya bayyana shi ba musulmi ba ne. Yau da ya tabbatar za a kashe shi, shine yake faɗin capacity na damage, adadin ɓarnar da yawa musulmi. Ya ce hadisi 4,000 na ƙirƙira na yada a cikinku. Uharrimu fiha halala wa uhillu haram. A cikin waɗannan hadisai abin da na san Allah ya halatta ko Annabi ya haramta, ya halatta, sai in ce haram ne. Abin da na san Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ko Annabi, sai in ce halal ne, kuma in ka hadisi in karanta in ce daga Annabi ne. Qala Ibn al-Jawzi, Malam Abdurrahman Ibn al-Jawzi ya ce Wa qad kana min ha'ula'i man yataghaffalu ash-shaykh. Daga cikin irin waɗannan akwai waɗanda za su yi amfani da rafkanan malami. In aka samu, kun san akwai malamai gidadawa waɗanda ba su da basira, waɗanda ba sa auna me ke zuwa me ke dawowa. Su abin da suke gani, suna nan sun zauna a cikin soro ko a zaure, suna nan sun zauna a cikin masallaci, ba abin da suke sai ibada. A ƙarƙashin wannan sai suke ganin kowa ma mutumin arziki ne. Wannan ya sa sai a samu wani zindiki sai ya biyo ƙarƙashin waɗannan irin mutane, sai ya ainihin ingiza musu ire-iren waɗannan hadisai, su kuma sai su tashi suna faɗi. Idan malamin hadisi ya ce ƙarya ne, sai a ce malam wane ɗin ne ya ƙarya, malam wane kake ƙaryatawa? Ayya, asalatan ba shi ya ƙaryar ba, amma an yi amfani da shi ne wajen a isar da ƙaryar. Saboda me? Shi wanda ya ƙaryar ya san ya zo ya miƙe a masallaci ya faɗi kaza, ba za a yadda ba. Amma ya san ga wani nan shine limaminsu, ga wani nan shine mai musu wa'azi, ga wannan kullum da carbi a masallaci yana zaune yana zikiri. Sai zo sai ya same shi, ana gafata malam, ya aka ji da ibada, yaya kaza, yaya kaza, yaya? Sai ya ja shi da hira, sai magana ta yi magana. A cikin maganganu sai ya ce, akramakallahu, wani hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shi nake neman ƙarin bayani game da hadisin. Shi fa malamin da ke zaune a wurin bai taɓa jin hadisin ba, madadin ya ce bai taɓa ji ba, kawai sai ya ɗauka wannan mutumin da ya zo da wannan siffa ai ba zai ƙarya ba. Na kawai sai dubi larabcin hadisin sai ya mai bayani a kai. Gobe sai ku ji shi yana wa'azi da hadisi. Ina ya ji hadisin? Ya ji a wurin wannan mutumin ne. Wane ne wannan mutumin? Bai san shi ba. Irin wannan gafalar, Allah ya kiyaye. Ina mai bakin ciki in ce kashi 95 na ustazai, musamman a wannan ƙasar da muke kira Najeriya, suna fama da irin wannan gaflar. Galibi sai ga ustazanmu sun yanke kansu daga komai, don haka duk wata dabara, duk wani abu, sai ka ga da an zo yanzu za a iya dassa wa ustazu wani abu. Kawai yanzu mutum ya so ya abin nan, sai je yanke wandon shi, ya bar gemu na kwana 7, shikenan sai na ɗora wani, sai zo ya same ka a masallaci. Allah ustazu, wallahi tallahi na zo garin nan ne, na ga wata yarinya nake abin nan, ni dama ina daga cikin ɗalibai Ahlus sunna masu bin manhajin salafiya a gari kaza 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 kaza. Shikenan sai ustazin nan sai wuce mishi gaba akan magana neman aure. Waye shi? Daga ina yake? Ya ɗabi'un shi? A'a, shi dai ya ji ya ce mai Allah, ya gan shi da dagaggen wando, ya gan shi da kaza, ya gan shi da kaza, ya gan shi da kaza. Shi yasa nake jin tsoron in ce da a ce wannan zamanin zamanin karɓar riwaya ne, to da galibin ustazai suna cikin haɗari wajen a karɓi ainihin riwayoyinsu, don malaman hadisi na da futana ne, masu kaifin basira ne. Duk wanda ya zo musu, kamar yadda za ku zo ku ji, za su tsaya da kyau, sai ce ai ban san ka ba. Sai a alaga wata malam, kana zuwa garin mu kana wa'azi kana kaza. Sai ce ai ban san ka ba, garin ku na sani ina zuwa ina wa'azi, amma ni ban san ka ba. Duk yadda za ka sai ce maka bai da kai ba. To amma irin waɗannan da za su zauna haka da da'awar wai ibada suke ko hadda suke yi, sai ka ga ba su da tamyizi akan abubuwa. To ta hanyar su shine malam yake cewa wa qad kana min ha'ula'i man yataghaffalu ash-shaykh. Daga cikin irin waɗannan zindiƙan akwai wanda zai gafalar da malami, fa yadussu fi kitabihi ma laysa min hadisi, sai ya saka abin da yake ba shi a cikin littafin malamin, sai ya saka mai. In kuka dubi littattafai yadda ake rubuta su a da, ana rubuta su ne a bisa kundaye, kundi, wato takaddun falle-falle ne. Sai je rubuto hadisan ƙarya kamar shafi 5, sai ya zo sai gafala daga malami. Malamin in zai tashi sallah sai bar littafin a nan, sai wannan sai ya zo da takaddun haka kawai, shikenan sai saɗaɗɗab haka, sai soka su ciki, sai daidaita su haka, shikenan sai gaba sai ba su. Shi wannan da aka yi wa haka a cikin littafin shi, da malamin hadisi ne in ya zo sai ya iya bambance tsakanin rubutun hannun shi da rubutun hannun da ba nashi ba.
Sai ya iya gane cewa waɗannan hadisan bai ruwaito su ba, bai san yadda aka yi suka shigo littafin shi ba. Amma yanzu ka duba, ustazu yana da Bulugul Maram kore kore ne bangon Bulugul Maram ɗin shi, da za ka ɗauke ka kawo ja ka ajiye, saboda tsabar gafala sai ya riƙe abin shi ya ci gaba da karantawa. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ghafla ce. Malaman hadisi futana, wallahi za ku zo ku ji irin yadda suke da basira. Don haka suka hana waɗannan maƙaryata sakat, sai suka zo su ne musu ƙazafi su da kansu, saboda duk inda maƙaryata za su ɓullo, malaman hadisi sun tare. Da suka rasa haka, sai suka zo su da kansu sai su ƙirƙiri ƙarya, hadisin da sun san ƙarya ne, sai su tafi wani gari sai su ce malam wane ne ya karantar da hadisin. Me yasa? Dan a ɓata mai suna, a ce ashe shi ma yana ruwaito hadisan ƙarya. Kawai sun yi haka ne don mai tashni'an, don su munana musu. Allah ya kiyaye. Fayarwihi zalika shaykhu dhannan minhu annahu min hadisi. Sai daga ya ɗauki hadisi ya saka mai cikin littafin shi, ko ya rubuta wasu hadisai ya saka mai, shi kuma malamin sai ya ci gaba da ruwaito hadisan yana karantar da su ga nashi ɗaliban da sunan cewa waɗannan hadisai nashi ne. Duk wannan na daga cikin aikin da zindiƙai suka yi. Shine a yanzu irin yadda suka bullo, shine suke amfani da 'ya'yan musulmi da matasan musulmi, sai su zo musu da siffa za su taimake su, za su gina musu masallaci, za a taimake su, za a kai su makaranta ƙasar waje, za a taimake su, za a koya musu kaza, za a taimake su, za a yi musu kaza. Shikenan sai sun je sai an gurɓata, sai su dawo sai su zama musiba ga addinin musulunci. Shi yasa sai ka yi taka tsantsan. Haka siddan mutum ya zo ya ce zai gina maka masallaci, haka siddan ya ce zai gina maka makaranta, sai ka duba abu ne mai sauƙi gina masallaci da makaranta? Ga wasu can sun musulunta suna buƙata a gina musu masallaci, ga wasu can sun musulunta suna buƙata a kwashi 'ya'yansu a kai su inda za su koyi abin. Kai a lokaci guda a zo a zaunar da kai a ce za a gina maka masallaci, za a gina maka makaranta, ga kujerar aikin hajji, za a gina maka gida, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Ba sai ka je kai tunani, can something like this come for nothing? Abu irin wannan zai zo haka siddan? Sai ka ce to mecece manufarku? To in ka fara faɗin haka zaka ji sun fara gane ka fahimce su. A ba wani abu ne, gane kana taimakon addini ne, kaza kaza kaza, shikenan. Kace musu to Allah ya saka da alheri, ku gina masallacin. Da za su gina, kwana biyu sai ka ji an ce eh, Allah gafarta malam, dama dai muna sa a ɗan rinka jan hankalin mutane game da kaza, game da kaza, game da kaza, game da kaza. Abin da aka yi matasa da yawa kenan a daidai lokacin da zaɓe ya taho 2011 ɗin nan. Wasu ba ma gina musu masallacin aka yi ba, gwangwanin fenti aka kawo aka ba su. Nawa ne gwangwanin fenti? Bai wuce naira 1,500 ba. Wasu jarkar fenti, wasu janareta, I pass my neighbor, janareta na naira 12,000 aka so aka kawo musu masallaci. Sai a zo a ce to dama dai mun san kai Allah ya maka baiwa, shine muke son a rinka wayar da kan mutane cewa a cikin Qur'ani babu inda Allah ya kawo sharaɗin cewa sai musulmi ne zai yi shugabanci. Kawai abin da mu muka sanya Allah ya faɗi shine adalci. Yanzu wai ka ji kai din malami kai ne yaje yake gayawa wai a Qur'ani babu inda Allah ya faɗi kaza, saboda ya rena hankalinka don ya kawo maka janareta na naira 11,000. Haka aka yi ta kifar da matasanmu lokacin zaɓe, kansu bai waye ba, za a zo a tara maka ƙasa. Da sai kai tunani, me yasa da ba a kawo maka janareta ba? Me yasa da ba a ce za a yi wa masallacin ka fenti ba? Sannan me yasa bayan an kawo maka janareta za a zo a ce ana so ka jawo hankalin mutane akan wani abu wanda kai kai nazari? Da haka aka same shi, gashi nan matashi ne ya taso a Kaduna da gaɓuntaka irin ta ɗariƙa, kuma shi kenan sai suka buga kanshi, suna ce mishi maraya. Da haka suka buga kanshi, da haka sai suka waye gari suka haɗa shi hatta da waɗanda ke bin shi.
Matashi ne ya taso gaba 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 gaba, shi kenan sai suka buga kanshi. A zo a yi lacca, wai ai a cikin Alƙur'ani da hadisi ba inda Allah ya faɗi kaza, amma shi mai faɗin haka in ka ce mishi ga Ƙur'ani, buɗo mini Suratul Ikhlas, bai san Suratul Ikhlas ba. Buɗe duk wata sura da ka iya ka karanta mini ita, bai sani ba. Amma ka ji har yayi saurin cewa a Ƙur'ani ba inda aka ce kaza, saboda mai wai yanzu dan ya so janareta ya baka, dan haka ya zama Imamu Malik a kanka. Ina son ku gane wannan, na kira su matasa ne, akwai waɗanda yake ba matasa ba ne don wani ya kai shekara 60, amma a cikin ilimi matashi ne, ɗan bana bakwai ne. In har ya zama malantarka baka kai ka dafu da kanka yadda wani ba zai iya maka wayo a cikin malantarka da iliminka ba. Shi yana da digiri a boko, kai kana da digiri a Islamic studies ko Arabiya, amma ya zo maka wayo a cikin fagenka. Akwai rena hankali a cikin wannan aikin, jama'a musulmi. Saboda haka mas'ala dangane da def, wato makirci wanda makiya suke amfani da wasu 'yan bana bakwai su cimma, to wannan makirci yana ɗaukan salo iri-iri jama'a. Daga 'yan siyasa ne, daga waɗanda suke sarakunan gargajiya ne, daga alhazan birni ne, daga waɗanda suke kafirai ne. Sai ka ji har ya yi maka irin wannan ƙarara, sai ce ai a cikin hadisi ma, ala gafata malam, sai tara maka ƙasa ya ce ko ma kun fi mu sanin hadisan, ai annabi ya ce adalci kawai shine mulki. Kaga malamin hadisi ne, ko uban shi ne ya faɗa haka, sai ya ce a'a, ba inda annabi ya faɗa haka, ƙarya ne. A ina ne annabi ya faɗa almulku al'adlu? Ba inda annabi, ba wani hadisi haka sam, babu, kaf ka bata maka lokaci, babu shi. Ko uban shi ne malamin hadisi in yi ƙarya sai ce ƙarya kake yi. Aliyu ibn Abdullahi ibn Madini, almajirai suka tambaye suka ce ala gafarta malam, labari ya zo gare mu cewa mahaifinka mutum ne mai rauni, ba a karɓan hadisi daga gare shi. Ya gyaɗa kai ya ce gaskiya ne, inna Allah la yastahi min al-haq, abi da'ifun la ta'khudhu anhu. Yace Allah baya jin kunyar gaskiya, ya ce babana mai rauni ne, kar ku sake ku karɓi hadisi a wurin shi. Me ya rage kuma? Allah maraukakin sarki ya taimaka. Dan haka jama'a kun ji nau'i na farko, su ne zindiƙai waɗanda su suka fara wa annabi ƙarya a cikin hadisi. Daga cikin irin hadisansu na ƙarya akwai cewa wai lokacin da Allah ya halicci huruful hija'iyya, alifun ba'un ta'un, wai sai Allah ya ce duk su faɗi su yi sujuda. Don haka gaba ɗayan huruful hija'iyya sai suka faɗi suka yi sujuda. Sai Ali ya ce shi ba zai sujuda ba. Shi yasa sai Allah ya aje su waɗannan a ƙasa, amma shi Alu gashi nan a tsaye. Wai dalilin da yasa kaga shi Alu ake rubuta shi a tsaye kenan, ya ƙi yin sujuda ne, shine punishment ne har kiyama ta tashi a tsaye yake. Wannan hadisi ba annabi ya faɗe shi ba, su ne suka ƙirƙira. Dan me? Idan ka kalli wannan sai ka ce ashe ma musuluncin ya zama surkulle, hurufin hija'iyya kuma. Jama'a kun fahimci wannan? As-sinfu Thani ashabul ahwa'i wal bid'a. Nau'i na biyu daga cikin waɗanda ke wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙarya, masu son zuciya da 'yan bid'a. Wada'u nusratan limazahibihim. Su kuwa sun rinka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya ne ba dan komai ba sai dan su rinka taimakawa ainihin ra'ayoyinsu, aw salban li mukhalifihim, ko kuma su rinka cin mutuncin waɗanda suke saba musu. Sai mutum ya zauna sai ya kirkiri hadisi, shi ya san ƙarya ne, amma me yasa yake kirkirar wannan hadisi? Saboda yana son ya kare wani ra'ayi wanda yake a kai, ko kuma yana son ainihin wato ya ci mutuncin wani wanda ya ainihin ɓata mushi rai. Misali, masu bin mazhabin Hanafiya suka ƙirƙiri hadisin ƙarya, wai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sayati rajulun min ummati huwa sirajul umma an-Nu'man ibn Bashir.
Nu'man ibn Sabit, afwan, Nu'man dan ainihin Sabit, Abu Hanifa, suka ce wai zai bayyana, annabi ya kira shi da sirajul umma, shine hasken wannan al'umma, don haka fattabi'uhu, ku bi shi. Wannan hadisi annabi bai faɗe shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma sun kirkiri haka ne don su nuna wai annabi da kanshi ya san da Abu Hanifa, kuma ya san da mazhabin, kuma ya ce abi. Sai kuma suka kirkiri wani hadisi wanda yake akasin wannan, suka ce wa sayati rajulun min ummati huwa adarru min iblis ala ummati, Muhammad ibn Idris Shafi. Wani mutum zai zo cikin al'ummata, shi kuma ya fi Iblis sharri, sunan shi Muhammad dan Idris, wato Shafi'i. Yanzu kun ga wannan hadisin shi kuma sun kirkire shi ne domin cin mutunci ga waɗanda suka saba musu. Ire-iren waɗannan hadisan, jama'a, an kirkire su ne kaɗai domin kare ra'ayi na mazhabanci ko ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko kuma ainihin ɓata sunan wanda aka ainihin yi faɗa da shi. Kamar Hakim ya ruwaito wannan hadisin da zan faɗi, suka ce wai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce allaka ibn laka Marwan ibn al-Hakam, tsinanne dan tsinanne Marwan dan Hakam. Wannan hadisi hadisin ƙarya ne. Su wane ne suka ƙirƙiri wannan hadisin? Waɗanda suke da ra'ayi na shi'anci da rafibanci. Saboda me? Saboda duk wanda ya riƙe shugabanci ba daga cikin waɗanda suka riƙe shugabanci a lokacin khilafa ta Ahlul Baiti ba, in shi sai su ƙirƙiri hadisi sai su musu ƙarya. Hadisin cewa an kama Mughira dan Shu'ba yana zina, wai shaidu ne kawai suka gaza, shi yasa ba a tsaye mishi da hukunci ba. Wannan hadisin hadisin ƙarya ne, sun ƙirƙire shi ne don me? Don ya riƙe governorship, ya riƙe mukamin gwamna a Kufa lokacin Sayyidina Umar. Hadisin da suke cewa wai Umar na luwaɗi, Umar ko ɗan luwaɗi ne. Duk waɗannan hadisan nan ne hadisan ƙarya ne, kawai sun ƙirƙire su ne don me? Don su ɓata sunan waɗanda suka saba musu. روى ابن أبي حاتم في مقدمة كتاب الجرح والتعديل عن شيخ من الخوارج أنه كان يقول بعد ما تاب. عبد الرحمن ɗan gidan Abu Hatim yake cewa ya sami wani malami daga cikin malaman Khawarij. Khawarij asalin su almajiran Sayyidina Ali ne, amma sai suka ɗauki zafi, ɗan abu bai kai ya kawo ba sai su ce ka kafirta kuma hukuncin ka kisa. Don haka abu ya kai tun suna hukunta wane wane har suka koma suna hukunta junansu, suna kashe junansu, har suka koma shi kanshi Aliyu su suka kashe shi. Wannan daga cikin malaman Khawarij, wani bayan ya tuba sai ke cewa unzuru amman ta'khuduna dinakum, ya ce ya ku jama'a, ku rinka kallo, ku rinka binciken daga ina kuke samun addinin ku, hadisan da kuke ji daga ina kuke jin su, daga ina suke, suwa suka ruwaito su. Sai ce fa inna kunna idza hawaina amran sayyarna lahu hadisan, domin mu lokacin da muke bin waccan aƙida, idan muka gamsu da wani ra'ayi to sai mu kirkiri hadisi, sai mu ce annabi ne ma ya faɗi wannan maganar. Kun ji wannan ɗaya daga cikinsu ne da ya tuba yake faɗin yadda suke yi. Wa qala al-Hakim Abu Abdullah, al-Imam al-Hakim yake cewa kana Muhammad ibn al-Qasim at-Talaqani min ru'asa al-Murji'a. Wani mutum mai suna Muhammad dan Qasim at-Talaqani yana daga cikin shugabanni na Murji'awa. To, ahli sunna sun yi fama da fitintunu iri-iri. Daga cikin fitinar da ahli sunna suka yi fama da ita akwai fitinatul Khawarij. Daga cikin fitina akwai fitinar Murji'a. Fitinar Khawarij su ne, su Khawarij su sun ɗauki zafi ne, laifi ba laifi ba sai su ce kafirci, abu ba abu ba, su ba wani hukunci a wurin su sai kisa. Khawarij kenan, kafirci kisa, kafirci kisa, ya yi ridda a kashe shi, ya kafirta hukuncin shi a zub da jinin shi. Waɗannan su ne Khawarij. To sa'annan sai kuma Murji'a. Su kuma Murji'a lalacewa suka yi, matuƙar lalacewa, lalacewar da har suna ganin duk zunubinka to ba za ka shiga wuta ba, saboda ai Allah mai rahama ne. Sai su ce duk abin da kai, sai su ce rahama Allah tana da yawa, duk abin da kai. To.
Waɗannan murji'awa, kamar yadda kuka ji Khawarij sun ƙirƙiri hadisai, bayan da ya tuba gashi yana cewa ku rinka duban hadisan da kuke aiki da su, don wasu hadisan mu ne muka ƙirƙire su, domin lokacin da muke bin waccan mugunya aƙida, in muka gamsu da wani ra'ayi, sai mu rubuta hadisi kawai wanda zai goyi bayan ra'ayin cewa daga annabi ne ma. To annan kuma murji'a, waɗannan daga cikin ainihin murji'awa aka samu wannan mutum mai suna Muhammad ɗan Qasim at-Talaqani. Shi ko cewa yake, cewa aka kana yada'ul ahadith allati zahiru hatta tajsim, hadisai yake kirkira, hadisai yake kirkira yake dangantawa annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda a zahirin hadisan suna nuna Allah yana da jiki, jiki irin na halittu. Ku ji fa, yanzu shi ƙaryar ta kai yana wa annabi ƙarya ne, amma yana faɗin wasu siffofi na Allah waɗanda babu su, kuma waɗanda waɗannan siffofin suke nuna jiki ne irin jikin ɗan adam ko kuma halittu. Wa yansibuha ila ahli hadith, sai ya rinka danganta su zuwa ga malaman hadisi. Ya qasidu shina'a alaihim, wai yana nufin ya munana musu. Ko kun fahimta jama'a? Misali jama'a, lokacin da zafi ya gumurzu yau kamar shekara 10 a garin nan, ko in ce a ƙasar nan, ɗan shi'a suka rasa sakat yadda za su. To duk wata ɓarna da ta faru sai su ce ai Albani ne, su je su gyara abin su buga a cikin jaridarsu. Wannan ɗabi'a su ce tun ɗan bid'a. To nan ma abin da yake faruwa shine wani ne daga cikinsu da malaman hadisi suka matsa akan wa'azi game da shi, sai ya zauna sai ya ƙirƙiri hadisan ƙarya waɗanda ke bayyana cewa Allah na da hannu irin hannun mutane, Allah na da rai irin ran mutane, sai kuma ya danganta ya ce waɗannan malaman ne su suka ruwaito su. Ko kun fahimta? Shi yasa wannan gwagwarmaya ta yaɗa sunna, idan baka shirya ta ba, kar ka fara. Za ka buga da masu ɗariƙu, za su yi maka sharri, za su yi maka ƙazafi. Za ka buga da masu ƙungiyoyi, za su yi maka sharri, za su yi maka ƙazafi. Za ka buga da masu ainihin movement, 'yan shi'a da makamantan, za su yi maka sharri, za su yi maka ƙazafi. Su da kansu sun san ƙarya suke, amma kuma ba abin da ya shafe su, saboda suna ganin halaccin yin ƙarya ga maƙiyinsu. Suna ganin duk wanda yake maƙiyinsu ne ya halatta a yi mishi ƙarya. Yau mutumin da suke ganin halaccin a zubar da jinin shi a kashe shi, mutumin da suke ganin a ƙona dukiyar shi, mutumin da suke ganin a ci mutuncin shi, idan sun yi mishi ƙarya mai ya rage? A ƙarƙashin wannan kaji hadisi zai ƙirƙira wanda ya san malaman ahlus sunna suna cewa a tsarkake Allah daga siffanta shi daga gaɓoɓi irin na halitta, sai koma sai ƙirƙiri irin waɗannan hadisan sai ce su suka faɗe su, su suka ruwaito su. Me yasa? Yaqsidu shina'ata alaihim, yana nufin ya ɓata sunansu, ya munana musu. Lima bainahu wa bainahum min al-adawati al-madhhabiyya, saboda akwai kiyayya ta mazhaba, akwai kiyayya ta aqida. Su malaman hadisi suna da aqidar salaf, shi kuma da murji'e ne yana da lalatacciyar aqida ta cewa a cikin rahama Allah babu wani mai laifi da Allah zai wa azaba. Haka su suke cewa, sai su ce rahama Allah ta fi ƙarfin Allah ya azabtar da kowa. In aka ce Fir'auna fa, sai su ce Fir'auna ma Allah zai yafe mishi, rahama Allah tana da yawa. Hamana fa, Ƙaruna, sai su ce duk waɗannan za su shiga cikin rahama Allah. Su suna ganin rahama Allah ta kai duk kafirci, duk fasici, duk laifi, to Allah ba zai kama ka da shi ba. Khawarij kuma su kuma da suka ɗauki zafi, su kuma a wurinsu babu wani laifi kaf sai kafirci, don haka duk abin da kai sai su ce kafirci. Magana ta gaba fa sai su ce hukuncin kisa. To kun ga waɗancan sun ɗau zafi, zafi ya yi yawa, waɗancan sun yi sanyi, sanyin ya kai sun lalace. Ahlus sunna sai su ce daga cikin mutane akwai wanda yake babu shakka zai kafirta, jinin shi zai halatta. Daga cikin mutane akwai wanda yake zai shiga azaba Allah, shi kuma ba dan ya kafirta ba sai dan laifin shi. Daga ciki kuma akwai waɗanda rahama Allah za ta kai gare su.
Su Khawarij suna ganin Allah ba zai yi rahama ga duk wani mai laifi ba, su kuma waɗancan suna ganin Allah ba zai yi azaba ga duk wani mai laifi ba. Kun ga sun yi hannun riga. Ahli sunna sai suka ce a abin ya taju ila tafsilin bi diqqa wa daqiqa, dole ne a tsaya a yi bayani keke da keke don a gane mutane nau'i nau'in su da gwargwadon yadda suke. Yasa ga karanta littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Tamyizul Muslimina min al-Kafirin, zaka ga ya tantance waɗannan abubuwan da bayanai na ilimi na gaskiya. A taƙaicen taƙaitawa jama'a, kun ji nau'i na biyu. Malam ya ce wa qala Abul Abbas al-Qurtubi, al-Imam Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa, sahib al-Mufhim, wanda ya sharhin Talkhis na Sahihu Muslim, wanda a cikin muqaddimar karatun nan mun gabatar da littafin, ya ce istijaza ba'd fuqaha ahli ar-ra'y nisbat al-hukm alladhi dalla alayhi al-qiyas ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi sallama nisbatan qawliyya. Yace wasu daga cikin malaman fiqh, amma waɗanda suke bin ainihin ashabin ra'ayi, wato a zahiri 'yan mazhabin Abu Hanifa da makamantansu, suka ce duk wani kiyasi ya halatta a mayar da kiyasin a danganta shi cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, in dai kiyasi ne na magana. Ma'ana kayi wani kiyasi, za ka yi wata fatawa da za ka ce kaza haram ne saboda in mun dubi kaza to za a iya cewa wannan abin ya zama haram. Sai suka ce kakka sha wata wahala, kawai ka ce Annabi ya ce haram ne. Ko kun fahimta? Kar ka tsaya kana cewa in an dubi kaza to za a iya hukunta kaza bai halatta ba, ko in an dubi kaza za a iya cewa kaza ya halatta. Sai suka ce kar ka yi wannan wahalar, kai ka san haka ne, eh, to kawai ka ce Annabi ya ce. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sai malam yake cewa fa yaqulu fi zalika qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kaza. ولهذا ترى كتبهم مشحونة بأحاديث تشهد متونها بأنها موضوعة. Je don haka sai suke ganin kai tsaye kawai duk abin da kai kiyasi to ka danganta shi ka ce daga manzon Allah ne. Ya ce don haka za ka samu littattafansu suna cike da hadisan da suke hadisan ƙarya ne, waɗanda kai daga ganin hadisan kawai ka da cewa hadisan ƙarya ne. Za mu zo mu bayyana alamomi da siffofin da insha Allah in ka ga sun bayyana a hadisi kai tsaye za ka ce wannan ƙarya ne, ko kuma za ka ce akwai alamar ƙarya a cikin wannan magana, ba ta Annabi ba ce sallallahu alaihi wa sallam insha Allah. Sai ce li annaha tushbihu fatawal fuqaha, saboda za ka ga ire-iren waɗannan hadisan sun fi kama da fatoyin malaman fiqh, sun fi kama da fatoyin malaman fiqh. Misali sai a ce ala gafarta malam, za a iya yin wanka same ka ga zuwa masallacin Juma'a? Malaman fiqh daga ciki sai suka ce eh, za ka iya yin wanka ɗaya da niyya biyu. Wanka ɗaya ne amma da niyyar Juma'a da kuma niyyar janaba. To yanzu kaga wannan ba hadisi ba ne, fatawa ce ko? In suka tayi kan sai su ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce. Jama'a, mun fahimci wannan? Wa li'annahum la yuqimuna laha sanadan, kuma saboda in kuka duba ba sa kawo hadisai, ba sa kawo isnadi a cikin hadisansu. Ka karanta Muqaddimar Risala. Muqaddimar Risala tana ɗauke da hadisai guda uku. Ɗaya ne ingantacce wanda al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi, amma biyu hadisan ƙarya ne wanda al'imamu Tabarani da sauran malamai suka ruwaito su. A inda yake cewa wa qad ruwiya anna ta'lim as-sighari kan naqsh fil hajar. An ruwaito cewa karantar da yara suna ƙanana kamar zane ne akan dutse. Hadha hadithun batilun munkarin mawdu. Na biyu suka ce waruya anna ta'lim as-sighari yutfi'u ghadab Allah, karantar da yara ƙanana yana huce fushin Allah. Wa huwa aidan ma kana alaihi sabiquhu, shi ma hadisin ƙarya ne. Waɗannan hadisan ba su tabbata ba, wallahu a'lam. Me yasa? Me ya shi yasa shi ma mai risala ya ce wa qad ruwiya, an ruwaito, domin malami in ya ce an ruwaito to na daga cikin alamomin da ake fahimta cewa bai inganta ba, saboda bai faɗi kai tsaye ba. Amma kaga da ya zo hadisi na uku sai ya ce wa qad jaa an yu'maru bis salati li 7 sinin wa yudrabu alaiha li 10.
Ya ce haƙiƙa hadisi ya zo, yara suna shekara 7 a umarce su da yin sallah, in suka kai 10 ba su yi ta ba a doke su. Wannan hadisin sahihi ne, amma kaga waɗancan guda biyu ba su inganta ba. To idan ka saurari waɗancan hadisai guda biyu, sun fi kama da kalmomin masu wa'azi fiye da kamar su da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda wannan magana take bayyanawa jama'a shi ne, idan har ka ɗauki littafin fiqh kenan, sai ka yi taka tsantsan game da ire-iren hadisan da suke kawowa. Idan ka ɗauki ƙarshen ƙawa'idi, musamman wanda ake buga shi bugu irin na da, ake zubo wasu littattafai su al'ufi, wane ne al'aufi da sauransu, za ka samu cike da hadisan ƙarya. To ire-iren waɗannan duk sai an yi taka tsantsan da su. In ba haka ba sai ka wayi gari kana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, a halin kana danganta ƙarya ne da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na haka jama'a, kun ji nau'i na biyu, yan bid'a waɗanda suke ƙirƙira hadisai don su kare ra'ayoyinsu ko makamantan haka. A wannan munasaba ce ya kamata in tsaya in yi bayani dangane da wasu hadisai na ƙarya waɗanda ainihin suke yawo galibi idan lokacin shekara ta yi, shine lokacin cika ciki da lokacin takutaha da lokacin watan shara, shine watan Almuharram. Hadisan da ake kawowa a ciki kaf ba su inganta ba in ba hadisi ɗaya dangane da ainihin nuna falalar yin azumin ranar Ashura da kuma ainihin ranar Tasu'a ba. Hadisan da ke bayanin azumin Tasu'a da Ashura, waɗannan su ne suka tabbata, amma cikinsu su ma akwai waɗanda ba su tabbata ba. Ka je ka samu kasusuwan lacca da ne da bayanai, kasusuwa guda 10 muka sanya musu Ashura, mun yi bayani dangane da waɗannan hadisai da kuma yadda bayanai yake a kansu. To idan muka dawo muka dubi ɓangare na biyu, shine abubuwan da ake a cikin wannan wata. Daga ciki akwai cika ciki. Sai a ce duk wanda bai cika cikin shi a wannan dare ba, ranar lahira za a cika mishi da wuta. Ƙarya ne, ba hadisi ba ne. Daga ciki akwai hadisan da ke bayyana falalar yalwata wa iyalai a wannan rana, cewa wanda biyu yalwata wa iyalan shi a ranar Ashura, Allah zai yalwata mishi a sauran shekara. Waɗannan hadisai dukkansu hadisan ƙarya ne. Daga cikin hadisan ƙarya har wa yau akwai hadisan da ake bayyana falalar sanya tozali, turare, man shafawa, wanka, sanya kaya na musamman a cikin wannan rana ta Ashura. Dukkan su waɗannan hadisai ba su inganta ba. Daga cikin waɗannan hadisan waɗanda ba su tabbata ba, waɗanda ake ruwaitowa, su ne hadisan karɓan kuɗin shara. Idan sunanka Abdullahi ya yi daidai da sunan kakana, to a wannan rana sai in je in ɗauko gunguman ice, sai zo in jefa ƙofar ainihin gidanka, sai ka fito kai kuma ka bani kuɗin shara. Hadisin da ya zo akan haka mataccen hadisi ne, hadisin ƙarya ne, bai inganta ba, don haka babu dalilin za a aiki da shi. Haka hadisan takutaha, za ga ainihin almajirai a wannan rana suna yawo suna takutaha mai girma, takutaha, takutaha, daga wannan sai ta baɗi. Duk waɗannan hadisan hadisan ƙarya ne. Su wane ne suka ƙirƙire su? Su ne waɗannan masoya zuciya da 'yan bid'a, waɗanda ƙiyayyar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Al-Husayn da ya gobe a wannan rana aka kashe shi, su kuma saboda murna da farin ciki sai suka ce wannan rana a ɗauke ta rana ce ta shagali, a yi shagali, a yi biki. Da suka tsara a rinka wanka, a yi wanki, a yi guga, a sa turare, a yi ƙunshi, a yi kitso, a yi kaza, a yi kaza. Kawai shine sai suka juya suka ce ma manzon Allah ne ya faɗi hakan ɗin kawai. Waɗannan ƙungiya sunansu ainihin wato a sunansu na wasu ba ahalus sunna ba ne. In shi'a saboda rashin ƙaunar Allah sai suke cewa wai ahalus sunna ne, a'a, nawasib ake ce musu. Dukkan mutumin da baya ƙaunar 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sunan shi nasibi, kamar yadda duk mutumin da baya ƙaunar sahabi sunan shi rafidhi. Saboda haka a nan ma Ahlus sunna sai suka ɗauki hanya ta tsakiya, kamar yadda a can suka ɗauki hanya ta tsakiya tsakanin khawarij Da Murji'a. A nan ma ahli sunna sai suka ɗauki hanya ta tsakiya. Ɗan Shi'a na zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da da'awar cewa suna ƙauna ahlul baiti. Nawasib suna cewa wai suna ƙaunar ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma sai suka kafa kiyayya baka tsakaninsu da 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka aka faɗi Aliyu ko Fatima ko Alhassan ko Husaini, sai su tsine musu albarka. Sakamakon haka suke murna da bukukuwa sakamakon an kashe Husaini a wannan rana. Ahli sunna hanyar da suka ɗauka ta tsakiya ita ce, kafin a kashe Husaini, kafin kiyayya ta bayyana daga waɗannan zindiƙai cewa ba sa ƙaunar Husaini, me ake yi a wannan rana ta Ashura? Annabi ya sunnanta yin azumi. Me ake yi a ranar Tasu'a? Annabi ya sunnanta azumi. Don haka yin azumin Tasu'a da Ashura shi kaɗai ne sunna, amma cika ciki da takutaha da kuɗin shara da duk wani ado da ake da ɗinke-ɗinke da sallar gani da ake hawa, duk waɗannan bidi'o'i ne waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja akan ayi su ba. To kun ga waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan hadisan ko su waye? Ɗan bid'a ne na wasu. Ko kun fahimta? Sun ƙirƙira ne don me? Don su taimaki mazhabinsu. Sai ka zo ka samu saboda irin wannan har masu faɗan ƙabilanci suka samu shigowa, suka ƙirƙiri hadisan ƙarya, su ma suka ce inna Allah idza ghadiba anzala al-wahyi bil arabiyya wa idza radiya anzala al-wahyi bil farisiyya. Wai idan Allah ya fushi sai ya magana, sai saukar da wahayi da Larabci. Idan Allah na cikin fara'a da farin ciki, sai saukar da wahayi da harshen Farisanci. Wannan Farisawa ne yan bid'a suka ƙirƙiri wannan. Sai aka samu yan bid'an Larabawa su ma sai suka rama, sai suka ce la, inna Allah idza ghadiba anzala al-wahyi bil farisiyya wa idza radiya anzala al-wahyi bil farisiyya bil arabiyya. Idan Allah ya fushi sai saukar da wahayi da Farisanci, idan kuma Allah na cikin farin ciki sai saukar da wahayi da Larabci. Jama'ar musulmi, waɗannan gaba ɗaya malaman hadisi ba su sun yi sakat ba. Shi yasa ɗaliban ilimi sai kun tashi kun yi karatu, domin nan gaba ku ne ministocin tsaro na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wurin ku za a rinka samun bayanin da za a tace a gane abin da yake daidai daga abin da yake ba daidai ba. Idan ya zama yanzu kun cika gari da hayaniya, abin da ya kamata ku tashi ku karatu ku koye shi a lokacin da ya cancanta ba ku yi ba, har girma ya kama ka. Dama sai na Umar cewa yake ta'allamu qabla an tasudu, ku koyi ilimi kafin a fara ce maka ranka ya daɗe, kafin a fara ce maka ala gafarta malam. Daga ran da aka fara ce maka ranka ya daɗe ko ala gafarta malam, yana da wahala ka je ka koyi ilimi, kuma an waye gari baka iya ba. Za ka ga abin mamaki, ba wanda yake girman kai akan ya nemi kuɗi, amma abin da ya shafi karatu fa, da zaran an fara ce mishi akramakallahu, sai ga to shi yanzu ana ce mai akramakallahu zai je gaban wani ya koyi karatu, ana ce mishi ala gafarta malam. Saboda haka ku yi ƙoƙari da wuri, kamar yadda ran na muka karanto Ibn Mubarak yana cewa ya ishu lahal jihaduha, malamai ƙwararru za su rayu komai daren daɗewa, waɗanda za su rinka bayyana waɗannan ilmomin. Haka bayan shekara 1200 da faɗin wannan magana, har yanzu kuma har gaba insha Allah, duniyar ilimi tana ainihin haɗuwa da malaman hadisi a kowane yanki, a kowane zamani. Allah Maɗaukakin sarki yana aje su suna zama humatar dini, waɗanda suke kare addini da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'a kun ji, to Malam Qurtubi yake cewa haka suke yi. Sai ka ji mutum ya ɗauki magana kawai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, a halin wannan magana kawai ra'ayin shi ne. Daga cikin masu ra'ayin cewa za a bayyana basmala a karatun Fatiha a cikin sura, wanda wannan ba mugun abu ba ne, daidai ne, ya zo a cikin hadisi mun bayyana.
Akwai hadisai ingantattu sun tabbatar da babu laifi a yi karatun bismillah a farkon Fatiha a bayyane. Akwai kuma sahihai suna sun nuna za a iya yi a sirrance. Saboda haka abin da sunna ta lazimta, wata rana sai ka bayyana, wata rana sai ka ainihin sirranta. Ko a raka'a farko in ka tashi kana karatu a ji ka fara da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, babu laifi. Wata rana kuma sai ka yi a sirrance, sai a ji ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Tun da ya tabbata, babu laifi. To amma akwai waɗanda suka ja can suka tsaya, waɗancan suka ja can suka tsaya. Waɗannan suka ce fau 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 ba kyau a bayyana basmala, waɗannan kuma suka ce fau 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 ba kyau a ainihin sirranta ta. To sai suka fara ƙirƙiro hadisan ƙarya suna ɓata junansu, cewa wai jirgin ruwan Annabi Nuhu da ya gama kewaye duniya gaba ɗaya, sai ya zo ya kewaye Ka'aba sau bakwai, ya zo ya nafila a wurin Maƙama Ibrahim raka'a biyu. To jirgin ruwan nan da ya zo zai nafila nan raka'a biyu, sai aka ji yayi Bismillahir rahmanir rahim a bayyane. Kaga wannan hadisin ƙarya ne, sun ƙirƙire shi ne kawai don su kare mazhabinsu. To akwai ire-iren waɗannan da yawa, jama'a. Idan da za mu saki kwanduwa ne sai mun ta buga misalin waɗannan, wallahi wannan kaɗai ya ishe mu darasi. Amma abin da muke fata a cikin waɗannan misalan da muke bugawa su zama akwai faɗakarwa da wayar da kai, wanda yake gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka ji hadisi, aƙalla sai ka tambayi wani malami. Kuma alhamdulillahi, tun waɗannan abubuwan da sai an karanta manya-manyan littattafai irin littattafan Al-Mawdu'at al-Kubra ta al-Imam Ibn al-Jawzi, a wannan zamanin sai an karanta Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, sai Allah Maɗaukakin Sarki yanzu ya ƙara sassauto mana abu. Gashi nan yanzu ka tafi wurin masu da littattafai da harshen Turanci, za ga gashi an rubuta littattafai ana bayanin hadisan ƙarya. Da harshen Hausa gashi nan an rubuta littattafai ana bayanin hadisan ƙarya. Don dai ka faɗa ka san su, don kar ka zama cikin waɗanda za ka bauta Allah da su ranar lahira ka je Allah ya ce bai san da kai ba. As-sinfu thalith, nau'i na uku: qaumun ittakhadhu al-wada'a sina'atan wa tasawwuqan. Akwai kuma waɗanda su kuma sun ɗauki ƙirƙirar hadisi, ainihin wato su yi wa Annabi ƙarya ya zama sana'arsu, wa tasawwuqan, kuma wanda ya zama musu kayan kasuwa, ya zama buda'a, ya zama musu commodity. Hadisi ya zama musu kayan sana'a. Don haka zai zauna tun ranar Asabar, zai zauna yana ta rubuta hadisan ƙarya har zuwa ranar Alhamis, sai tattara su, sai ranar Juma'a sai zo masallacin Juma'a zai fara wa'azi. Ana wa'azi yana karanto ire-iren waɗannan hadisan, ana wa'azi yana karanto ire-iren waɗannan hadisan. Saboda me? Da gwargwadon hadisan da yake kawowa, da gwargwadon hadisan da ba a tara mai sadaka. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda za su je su ƙirƙiri hadisin ƙarya, sai a je a gaya wani mai sarauta ko wani mai mulki ko wani attajiri, sai ji daɗi, shi kenan sai kawo kuɗi sai bayar. Waɗannan su sun mai da yi wa Annabi ƙarya ya zama sana'arsu, kuma hadisan ƙarya sun zama musu kayan haja na samun kuɗi. Jarra'atan ala Allah, wannan ba komai ba ne sai ainihin wato tsabar rashin kunya ga Allah da bushewar zuciya, wa ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rashin kunya. Hatta inna ahadahum la yashara ammata laylihi fi wada'il hadith, har sai ka samu ɗaya daga cikin su ya hana idan shi bacci tsawon dare, yana ta aikin tattara hadisai na ƙarya, yana ta rubuta hadisan ƙarya. Ka Abul Bakhtari, kamar wani la'ananne mai suna Abul Bakhtari, Wahab ibn Wahab al-Qadi, sunan shi asali Wahab dan Wahab, wa Sulaiman ibn Amr an-Nakhai, wal Husayn ibn Ulwan, wa Ishaq ibn Najih al-Malati. ذكر ذلك الإمام أبو حاتم ابن حبان في مقدمة كتابه الضعفاء والمجروحين. ابن حبان شيء أبتي سونا waɗannan mutane, kuma ya ambaci cewa waɗannan mutanen suna daga cikin Waɗanda ainihin wato suka mai da yi wa annabi ƙarya ya zama musu sana'a. Abin takaici jama'a, waɗannan mutanen har yanzu akwai su. Idan ka tafi wuraren sarakunan gargajiya, idan ka tafi wurin fadojin 'yan siyasa da falansu, za ga akwai wasu shaiɗanun malamai waɗanda an ɗauke su an aje su, suna nan koyaushe ana tare da su, amma fa ko da ba a girmama su da girma na malanta. An ɗauke su ne marasa aikin yin shashashai. Duk abin da wannan mai mulki, gwamna ne shi ko ciyaman ko minista, duk abin da ya faɗa sai juya, ala gafata malam, ba da hadisi akan haka ba? Sai ce ƙwarai da gaske, ai ranka ya daɗe, ai annabi ya ce ka ba, kawai sai yanko hadisi sai faɗa haka. Yasa an taɓa gayyatar mu wa'azi tun a zamanin mulkin soja jama'a, a gayyace mu muka zauna muna wa'azi ne wa'azi ne wa'azi ne wa'azi. Da aka zo tambaya sai aka ce wai ba ni zan amsa tambaya ba. Sai na ce to ku saurara, na yadda abubuwan da ba ni na faɗi ba a tambayi wani, amma abubuwan da ni ne wa'azi a kai ku tambaye ni. Daga cikin abubuwan sai zama na yi magana a kan yadda mata ke sallah. To amma sai su waɗanda suka tsara haka suka tsara, ni in yi wa'azi ga kuma wani ya zo zai yi amsa tambayoyi. Sai aka yi tambaya, me yasa ne aka ce mace ta matse kafafuwanta in aka tashi sallah? Gashi kuma a cikin bayani mai wa'azi ya ce mace za ta yi sallah ne irin yadda maza suke yi. To shi kenan, kun ga da ni ne abu ne mai sauƙi sai ba da amsa. Amma shi da aka danka mai kawai sai ya ce ai idan mace ta tashi sallah to akwai shaidani da yake tsayawa a gabanta, akwai kuma wani da yake tsayawa a bayanta. To shi ne aka ce mata ta matse kafa don kada shaidani ya shiga cikin farjinta. To shi ne sai na ce ala gafata malam, wannan karatu ne irin naku na malamai ko kuwa na annabi ne? Ce hadisi ne. Sai na ce to gaskiya kan mu ɓata juna lokaci, wannan ƙarya ne, duk duniya ba inda wannan hadisin yake. Sai na ce to kun gani, ni ne na faɗi matsalan nan, ku bar min ansa ta. Gashi nan yanzu kun ja an yi wa annabi ƙarya wanda zai iya ja wannan wurin yanzu a girgiza ƙasa. A yi wa annabi ƙarya muna ji ne shiru? Kadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. An yi wa Allah ƙarya, sama za ta rushe, komai zai rikice. Ibn Abbas ya ce yushiku an tunzila alaikum al-hijara min as-sama. Yace jama'a za a yi kwaran kwatsa. Aka ce lafiya? Yace ina ce muku annabi ya ce, kuna cewa wani da wani sun ce. To balle a yi wa annabi ƙarya? Nace to wannan hadisin ƙarya ne. Muna program a tashar DITV wata rana nan daga ABU wani ya bugo waya ya ce cewa ala gaba ta malam, ku malamai ma kun ce akwai hadisi wanda ainihin aka ruwaito wani an ɗaura mai aure da ƙul wallahu kafa uku, cewa kawai ƙul wallahu kafa uku ya je koya mata shine sadaki. Sai na ce a'a, ni dai ban taɓa faɗin wannan hadisin ba, kuma ma ban taɓa jin shi ba sai a bakin ka. A wannan littafi ne? Sai ce a ku malamai ne kuka faɗi. Na ce a to ban da ni, hands up, ban da ni, ban san shi ba, ban taɓa jin shi ba, ban da ni. In ba haka ba kai ma makaryaci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga shi nan yanzu za a yi wa sallar juma'a sai ka ji mutum ya miƙe yana wa'azi, sai ta kawo hadisan ƙarya. Ya rage, idan kana zaune ka san hadisin ƙarya ne dole ka bayyana. In ba haka ba kai shiru, duk ɗaya ne, ba ka da bambanci da kai da shi, wuta ba ku je. Ya yi wa annabi ƙarya, kai kuma ka ja baki kai shiru a halin ka san ƙarya ne. Sai ku kiyaye, in ba ka da ikon kai magana sai ka tashi sai ka tafi wani masallacin sai kai sallar juma'ar, ko kuma ka san ɗabi'a su kenan sai ka bari in suka gama surfar ƙaryarsu ka zo ana ta da ya tsama ka bi sallah kai shi kenan ka fice kai tafiyarka. Amma ranar juma'a ga su nan yanzu har yanzu. Sannan ka koma limaman juma'a yanzu, limaman juma'a da dama za ka samu suna ciko hudubobinsu da hadisan ƙarya. Shi yasa ku je ku karanta littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, Malam Abdulsalam Khidr duk sai da ya bayyana waɗannan.
Limamin juma'a zai ta kwaso hadisai a cikin Durratun Nasihin, a cikin Tanbihul Ghafili, Tanqihul Qawli, duk ya kawo waɗannan ainihin hadisan ƙarya ya lissafo su jirga mutane, musamman lokacin Tasu'a, musamman lokacin Ashura, musamman lokacin watan azumin Ramadan, yanzu lokacin aikin hajji ya zo, hadisan ƙarya za ka ji ana ta kwasowa. Yanzu lokacin ainihin wato babbar sallah ta zo, hadisan ƙarya. Ga hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim, ku buɗe ku gaya mutane. Amma matsalar ita ce waɗannan irin littattafan su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, sai aka ta tsoratar da mutane a ƙasashen nan namu cewa manya-manyan littattafai ne, ina za a karanta manya-manyan littattafai, ba a karanta waɗannan littattafai, shikenan. Amma kuma za a buɗe na ƙarya ana karantawa. Tambayar ita ce, shin malaman da za su karantar da Sahihul Bukhari da Muslim ne babu su a Najeriya? Wannan magana ƙarya ce, akwai su. To me yasa ba za su karantar ba? A'a, sai a ce littattafan sun yi wa jama'a girma. To waɗancan kuma 'yan mutsi mutsi ɗin irin su Tambihul Gafilin, Tanqihul Qawli da sauransu, hadisan ƙarya ne, dan me za a karantar da su? Sannan malaman islamiyya waɗanda galibi suke karantar da 'yan mata da yara ƙanana da matan aure, sai ka ga an ce gashi daga wata makarantar islamiyya wani malamin islamiyya wai ya rubuta hadisai 100, ya rubuta hadisai 60, sai ka je ka samu duk hadisan ƙarya ne ya ɗibo ya tara, ko kuma saboda adamu diraya fi sina'atil hadisiyya, bai iya aikin hadisi ba, sai ka ga yana ɗauko hadisi wai sai ce rawahu Muslim wa sahahu. Sai كيف يروي الإمام مسلم الحديث فيحسن الحديث في صحيح مسلم؟ هذا غير موجود. Babu wannan gaba ɗaya. وإذا كان في غيره من الكتب فالنسبة الإطلاقية لإمام مسلم تعني في صحيحه. Da zarar ka ce Muslim ya ruwaito shi, abin da kake nufi shine yana cikin sahih. Amma in Muslim ya ruwaito shi ya inganta, sai ka ce a cikin littafi kaza, sai ka faɗi. Amma da za ka haɗu da shi sai ce shi ma ya biya kwafo ne a wani wurin. Ba dole ba ne. Gashi nan kafallahu mu'minin alqital. Malam Muhammad Salih Al-Assaf Abu Abdullah ya ɗauke muku wannan wahalar da tuntuni muka daɗe muna magana a kai. Littafin 70 hadisa, littafin Mi'an Nabawiyya, littafin Mi'an Misawiyya, littafin ainihin 50 mi'a, hadisai 420 sahihai daga Bukhari da Muslim. Su ne alheri ku karantar da yara. Takaitattun hadisai ne, sadara ɗaya, sadara biyu, ingantacce, duk abin da ke ciki ka karantar, ka huta da hayaniya. Daga Ɗan Fodiyo ba duk da ya gama abubuwan da ya gama rubuce-rubuce, sai gane sun ɓata lokaci ana ta kawo hadisai na ƙarya. Ihya Sunna na cike da littafai da hadisan ƙarya da kissoshi waɗanda suke ba su da inganci. Shi ne da ya zo littafin Sauƙin Umma ila Ittiba'i Sunna, da ya zo sai ce kaɗai zai kawo hadisan ne daga Bukhari da Muslim. Sai ce zai fi rinjaya ma zuwa ga Bukhari. Ya ce saboda Bukhari malamin shi ya zaunar da shi, ya karantar da shi tun daga farko har ƙarshe. Muslim ko yana riwayar Muslim ne ta hanyar ijaza. Na haka sai kwararo hadisai. Wannan littafin, kamar yadda muka yi alƙawarin, aka zo aka fara karanta shi, za ka ji duk abin da ake nema na tauhidi da aƙida da sallah da azumi da zakka da mu'amala, duka komai yana ciki, kuma Ɗan Fodiyo ya rubuta shi. A karantar da wannan bai fi a zauna ana karantar da wasu hayaniya ba. To amma suka samu asalin abin da ya faru, su malaman islamiyya a Najeriya da malaman da suke karantar da matan aure da malaman da suke limanci a masallatan juma'a da masu wa'azi a masallatan juma'a da masu yin wa'azi a masallatan idi da malaman da ke yin wa'azin ƙasa baki ɗaya na ƙungiyoyi da na ɗariƙu da malaman MSS masu zuwa IDCs, suna buƙatar ne su samu ƙwararrun malamai da za su rinka ainihin tara su suna karantar da su waɗannan abubuwan, jama'a. Amma matsalar shine tasaddara littadrisi kullu muhawwis balidin tasamma bil faqih al muhaddisi laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflis.
Malam yake cewa kujerar ilimi ta lalace a wannan zamanin, lalacewa kamar lalacewar da za ka samu ramanniya akuya a kasuwa, ta rame, ta rame, ta rame, saboda ramewa ana ganin ƙodarta daga waje. Duk wanda ya riko ₦250 sai ce wannan nawa, dan ya san ba za ta wuce wannan ba, ko kuma cikon kaɗan ne. Shine laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha, har ƙodarta tana bayyana saboda ramewa. Wa hatta samaha kullu muflisi, har kowane tantirin matsiyaci ma yana ga zai iya tayawa. To kujerar ilimi a wannan zamanin haka take. In kana sauraron gidajen rediyoyi, in kana sauraron tamsirai na azumi, la haula wala quwwata illa billah. Idan kana sauraron karatun ashafa da ake yi, wallahi al'azim sai ka tausaya wa Alqadi Iyad shi kanshi, sai ka tausaya wa ita kanta ashafar. Amma tsakani da Allah, irin wannan cin mutuncin da aka yi wa ilimin addini, yan boko za su karɓa haka? Ba za su karɓa ba. Da yan boko sai ga wannan irin matsayin zai kai musu ga lalata, nan da nan sai suka ce hands off, duk wanda grade 2 teacher ne ya fita daga teaching ya je at least ya samo NCE. Suka ce ba za a sake yadda wanda yake da grade 2 teacher ya karantar ba sai ya je ya samu NCE. Yasa ba ga tsohon malamin makaranta shekara 20 sai gan shi ya tafi FCE, sai ga je ka same shi ya shiga COE, College of Education. Don me? He wants to attain a higher qualification in order to maintain his status as a class teacher. Dole je samo wannan takardar. Don me? Don ya tabbata shi malami ne. In ba haka ba sai su ce mishi waje. Amma addinin Musulunci sai ka samu mutum karatu bai wadace shi ba, amma sai ƙungiya kaza sai ta ɗauke shi, sai ta ɗora shi ya ta ƙara ji akan mimbari, ustazai kuma suna kabbara. Shikenan al'amarin sai koma gaba ɗayan. Yanzu makarantu suna neman da majalis na ilimi suna neman su zama kamar makarantar Jatau na Albarkawa. Abin ya zama kawai makaranta ce irin ta 'yan adam, ma'ana kawai raha ce, wasa da dariya, dare 1001. Makarantun Musulunci an san su ne da ba da ilimi mai nagarta, ingantacce, tatacce, kuma duk wanda ya je zauna makarantu na Musulunci yana ƙaruwa ne. Amma wani lokacin kawai majalis suna neman su zama kamar majalis irin na Ƙala Rawi. Duk wanda ka gani wurin wa'azin Ƙala Rawi, in ka tambaye su, tsakaninka da Allah ka zo ka ji wa'azi ne ka shiru? Ya zo ne kawai ya ji abin dariya, a yi fukaha. Haka Malam Bakar Mahmudu Gumi ya faɗi, Allah ya gafarta mishi, a Raddul Azhan ya ce an waye gari ana tafsirin Alqur'ani a ƙasar nan dan a ji kissa, a yi dariya, a tuntsira. Ya ce ba dan a shiryu ba. Na haka ya ce Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an, a dawo da tunanin mutane zuwa ga su dawo zuwa ga ma'anonin Alqur'ani na gaskiya. Alqur'ani ma kana hadisan yuftara, ba maganganun banza ba ne aka kirkira. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji waɗannan nau'i na uku, su kuma sun mai da ainihin wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne sun zame musu kayan ainihin kasuwanci. Ina fata an gane. Daga cikin ire-iren waɗannan, ba manta ba, shine wanda na sha kawo muku misali, zan buga shi a matsayin misali. Malami ne mai wa'azi, irin an yi sallah magariba yana wa'azi, mai wa'azin Juma'a, mai wa'azin Idi, mai wa'azin ƙasa baki ɗaya. To ashe matar shi tana sana'ar nakiya. To ran nan ga la'asar sakaliya ta yi, ga nakiya ba ta ƙare ba. Ita kuma tana ganin nakiya nan in ta kai gobe za ta yi tsami ko za ta yi yami. Don haka sai ta fara sababi. Malami ya shigo bayan sallar la'asar ya same ta tana ta faɗa. Lafiya? Ta ce ina lafiya, ba a sai da nakiya ba yau, gashi kaza kaza. Sai ce ki kwantar da hankalinki, nakiya za ta ƙare yau. Ta ce ya za ta ƙare, ga rana tana faɗuwa, yamma tana matsowa, almuru. Ya ce ki kwantar da hankalinki, na ce miki nakiya ki za ta ƙare. Ta ce to yaya nakiya za ta ƙare dare yayi? Sai kawai sai alwala sai ya fita. Da aka yi sallar magariba ya miƙe. روينا عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من غير وجه أنه صلى الله عليه وسلم قال الهريسة تشد المئزر. Mun ruwaito daga manzo Allah ta hanyoyi da yawa, ba ɗaya ba. Manzo Allah ya ce nakiya na maganin ciwon mara.
A a a a a sai mutane suka ce nakiyar, eh, annabi har ya san da nakiya, ya ce tana maganin ciwon mara, a nemo nakiya. Aka fara bincike gida gida, sai ga nakiya gidan malam. A akar makalla sha ko nakiya gidan nan da na aka wawashe nakiya. Ya shigo gida yana saba riga, matar shi tana, a malam, kai ka ga nakiya da alluri ta kare? Ya ce mun gaya miki ba na wasa ba ne. Ka gani yanzu ya ɗauki wa annabi ƙarya takassuban sina'atan wa tasawwuqan, ya mai da shi neman kuɗi, kasuwanci, ayi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ire-iren waɗannan fa haka wani malamin hadisi ya zo wucewa sai ya sami ire-iren su waɗannan shashashan da masu yin ƙaryar da ai waɗanda ake wa. Sai ya ce wani ɗalibi, ya ce kaga waɗancan da ke zaune? Ya ce shanu ne. Sai ya ce mishi, a akramakallah, kaifa yakunu nas baqara? Idan ya za a ce waɗannan shanu ne? Ya ce shanu ne, na ga ba shanu ne, malu shanu ne, shanu. Ya ce eh. Ya ce zo mu je. Suna dawowa da aka sallar magariba sai ya miƙe ya ce ruwina an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min ghairi wajhin. Haka suke faɗo, mun ruwaito daga manzon Allah ta fuskoki da yawa, ba ma guda ɗaya ba. Amma har ya gama ba zai kawo ko ƙwaya ɗaya ba fa, amma sun ruwaito ta hanyoyi birjik ba ɗaya ba. Manzo Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala man balagha lisanuhu arnabata anfihi dakhala aljanna. Mun zauna da irin su ne jama'a, a Masar ne, a Saudiya ne, ga su ba gan su. Mun ruwaito daga manzo Allah ba ta hanyoyi ɗaya ba, ta hanyoyi kaza. Manzo Allah ya ce duk wanda harshen shi ya taɓa karan hancin shi dakhala aljanna. Man balagha lisanuhu arnabata anfihi dakhala aljanna. Wanda duk harshen shi ya taɓa karan hancin shi zai shiga aljanna. Duk jama'a sai kowa ya zaro harshen shi haka haka aha, suna ta ƙoƙarin. Sai ce wa ɗalibin, ya ce ka gani ko? Ya ce alam ukhbirka annahum baqar, ba na gaya maka shanu ba ne? Ya ce ba saniya ce take zaro harshe tana lasa hanci ba? Ya ce ka gani? Ya ce ka ga na miƙe na yi ƙarya ne fa, amma ya ce ka ga ina faɗe da su bincika ba, kawai sai suka fara, kowa yana son harshen shi ya taɓo karan hancin shi. Muna zaune a Makka haka wata shekara, na lokacin aiki haji ba ta ɗaya, wani masallaci shi kenan muna tattauna, wani tsohon aboki mun haɗu, an daɗe ba a haɗu ba. Sai kawai sai wani malami ga shi da zan gegege mu zagaggen wando, zai ce ya shabab, ya shabab, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal الحديث في المسجد يأكل الحسنات كما تأكل النار الخطايا الحطب. Sai na ce أقعد يا شيخ. Wani ya ce ya ku samari, ya ku samari, ku daina hira. Annabi ya ce hira a masallaci tana cinye lada kamar yadda ice ke cinye wuta ke cin ice. Sai na ce mishi to alga mata malam dan zauna mana. Na ce hal min maqdirika ya shaykhna an tukhbirana biman akhraj hadha alhadith wa man sahahahu min a'immatina? Sai ce a la, hada hadith rasulullah. Nace ala gafata malam, zaka iya gaya mana cikin malamai waye fitar da wannan hadisi, malaman mu da suka gabata waye inganta wannan hadisi? Sai ce wannan hadisin annabi ne. Nace a ai ban yi musu ba, amma waye fitar da shi kuma waye inganta shi? Sai shiru. Sai nace hadal hadith hadithun da'ifun ya shaykh. Sai ya miƙe ya ce kullul ahadith indakum da'ifa, kulluha da'ifa, ana arifukum ji ina san ku kukan duk hadisai irin ku duk da'ifai ne. Shikenan ya gama hayaniyar shi. Dama duk da gidanmu yake mahauci ne shi, bai san na san shi ba. Yin wannan mu na gangaro sai na ce mishi amma ka san cewa ran nan kai ma ka yi surutu a masallaci? Hayaniya yi yana yi ya fi minti 5 har muka haƙura muka fita muka ba shi wuri. Ka kawo hadisi ce annabi ya ce wanda ya surutu ko hira a masallaci zunuban shi za su cinye kamar yadda wuta ke cinye kirari. Kai ma ka yi hadisi, kai ma ka yi zance, kai ma ka yi surutu, ka yi hayaniya. Sai ce to ni duk hadisai da isai ne. Nace a'a, Hadisai akwai sahihai ko da'ifai, amma ba ma cewa a rinka jawo hadisai kawai haka siddan. Nace kana jin za ka yi ni zabgawa nama wuka, sannan kuma ka zo hadisai biyar da kake so ka ɗiba? To galibin abin da yake faruwa kenan. Ba su nan alhazan mun suka je, wasu ustazai ne, wani sabon zuwa ne JJC, sabon Alhaji, in ya je ga yanda zabgegen gemu, kawai ya gan shi a wani wuri yana suntura gudu, shi ma sai ci gaba da yin gudu. Yaya? Sai ce mishi sunna, sunna a gida, a ina, a ina? Ina fata an gane. Saboda mu a ƙasar mun ga mutum da gemu da ɗagaggen wando alamar malanta ce ko? To su a ƙasashen su ba haka ba ne, al'adar su ce. Kama a nan ƙasar ne ga gaba fulatani da ɗagaggen wando, dalili ne akan shi salafi ne? Al'adar su ce kawai. To haka Afghanistan, Pakistan, ina ne ina ne, duk wanda su ɗagaggu ne, ba wanda za ka gani da ɗaga da wandon shi yayi isbali, sai dai in kayan bature ya sa, amma in dai ya sa kaya irin nasu duk ɗagaggu ne, haka suke ɗinka su. Kowa ya kai komai gayan ka sai ga wandon shi ɗagagge ne. Sannan gemu sai ga saurayi ɗan shekara 22 da dabjejen gemu. To mu a ƙasar mun ka game irin wannan siffar, kaga shekul islam. To don haka mutanen mu galibin suka je aikin hajji da sun gan shi yana yin wani abu, shi ma sai su abin nan. Sai ga mutum yana tsinta irin waɗannan alkama da ake zuba wa tantabaru a ƙofar Ka'aba ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Sai ce ga wani malami can yana ɗiba. Sai ce wancan ba malami ba ne ai. Wancan din wancan ba malami ba ne. Sai ce to malam ya ji shikenan. Wai kawai jayayya ma ba kawo. Malami ba ne. Ma'ana malanta ba riga bace da gemu da rawani da ɗagaggen wando. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, kamar da na faɗa mana da farko, wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma babu shakka sai gobe za mu ƙarasa shi insha Allah, sannan mu ci gaba da karatun ainihin wannan muqaddima ta Sahihu Muslim. Kar ku manta muna bayyana nau'ukan mutanen da ke wa annabi ƙarya. Muka ce daga ciki akwai zindiƙai waɗanda suke yin ƙarya don su ɓata addinin musulunci. Daga ciki akwai waɗanda suke yin ƙarya domin su kare ra'ayoyinsu na siyasa ko na mazhaba ko na aƙida. Daga ciki akwai waɗanda sun mai da ƙarya ta zama musu kayan kasuwa ne. Insha Allah ta'ala muna masu roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka abin da muka faɗi daidai. Allah ya fi mana abubuwan da muka faɗe su da kuskure. Za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Muna masu sanar da mutane cewa insha Allah karatu ya dawo, don haka in Allah ya so za a ci gaba da karatu a gobe bayan ainihin ƙarfe 4:30 insha Allah. Karatun asuba kuma littafan Dan Fodiyo karatu shi ma ya dawo insha Allah ta'ala ƙarfe 6 bayan sallah asuba. Haka karatun Sahihu Bukhari shi ma insha Allah ta'ala ƙarfe 8:15 na anjima da dare insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.